بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على من أرسل إلى الناس كافة ورحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه العاملين الواقعيين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a masu saurarar wannan shiri mai albarka, manufa a cikin wannan shiri shine wayar da kan 'yan uwa waɗanda suka san Maulanmu Shehu Ibrahim da kuma waɗanda ba su san shi ba, labarinsa suke ji. Duk mutumin da bai san Shehu Ibrahim ba, to babu ko shakka ba zai san yadda yake ba, saboda an samu wasu abubuwa waɗanda ba nasa ba an rataya masa. Wasu mutane waɗanda ba nasa ba sun kutsa sun shiga cikin jama'arsa. Allah shi ya san muradinsu. Suna nufin su ɓata sunansa ne, ko kuma a'a, suna ganin idan suka laɓe da Shehu Ibrahim a nan ne za su fi cin karensu ba babbaka. To wannan kuma su suka sani, sai kuma Ubangiji shine ya bawa kansa sani. Amma abin da nake so mai saurara ya fahimta shine, ni ɗin nan da nake bayani, ko da ban kawo wani nassi wanda Maulana Shehu Ibrahim ya rubuta ko ya faɗa ba, ina cikin waɗanda falillahi alhamdu za su iya bayani akan Maulanmu Shehu Ibrahim, ba don komai ba sai don a layi na nuna godiya ga Allah da kuma tahaddusi da ni'imarsa. Ina cikin waɗanda suka yi zama a wajensa, idan ban ce shi ne ya rene ni ba. Ni ina ganin saboda Allah ya man baiwa na haɗa samartaka da ƙurciya a wajen Shehu Ibrahim, saboda haka nake da dama da zan iya bayani akan yaya yake. Shin yadda yau ɗin nan wasu mutane suke bayyana shi haka yake, ko kuma a'a, ba haka yake ba? Akwai wani malami mai deliya yana faɗar wani baiti da nake ganin zai dace in faɗe shi a nan. Yake faɗar cewa garin malamin nasa ya saba da shi zamani na ƙurciya da samartaka. Yake cewa: watanun ahidtu bihi shabibata wasiba ilfaini laysa akhuhuma bimunakkadi. Yace garin nasa gari ne, guri ne da na saba da shi, na saba da shi zamani na samartaka da kuma ƙurciya. Wa'annan kuma ababe ne guda biyu wa'anda ma'abocinsu babu wani abin da yake damunsa. Ala ayi halin, magana ta biyu, a kullum idan aka ce Shehu Ibrahim ko Shehu Tijani ko Shehu Abdulkadir, ana magana ne ta tasawuf. Shi kuma idan aka ce tasawufu, ana magana ne ta ihsan. Shi kuma ihsan ana magana ne ta kai matuƙa iya yadda za a kyautata bin Allah, a kyautata ladabi ga Allah, a kyautata ainihin wato neman yardar Allah. Wannan shine ihsani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayanai da dama akan sha'anin ihsani, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani da dama akan sha'anin ihsani. Ko ba komai, akwai hadisin da mala'ika Jibril ya zo yake tambaye sa me ihsani, ya ce: an ta'budallaha ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kaga a nan abin da ake so mai sauraro ko mai karatu ya fahimta shine Allah dai yana nan a matsayin Allahnsa, ba zai canja ba. Kai kuma bawa da aka yi ka, kana nan a matsayin bawanka. Bawa ba zai taɓa zama Allah ba, Allah ba zai taɓa zama bawa ba. To saboda haka kaga ya kamata a san menene ake cewa da shi ihsanin nan. Idan ana magana ta tasawuf, ba magana ake ta sabon tuba ba, ba magana ake ta matsayi na al'islamu ba, ba ana magana ba ne ta iman, a'a, magana ake ta gaba da wa'annan. Domin mutumin da bai zama musulmi ba ya natsu, ya zauna dangalgal a kujera ta Islam, kuma ya zama ɗan gari a kujera ta iman, sannan ya shigo ihsan ya ga me zai samu. Saboda haka za ga duk bayan Allah waɗanda suke jagorancin ihsan ɗin nan, wato shi tasawuf ɗin nan, mutane ne sai da suka wahala wajen tabbatar da ilimi, waɗanda suka yi shuhura wajen bauta wa Allah, suka yi shuhura wajen nagarta, kana suka zo suka shiga wannan layi na wanda ake cewa da shi a zuhudu ko kuma a tasawufu ko ilmu tazkiyatun nafsi, wato ilimi na neman gyara rai ko zuciya. To mutumin da zai shiga wannan hanya, akwai maganar da ake faɗa cewa malla shaykha lahu fa shaitanu shaykhuhu, wanda duk baya da shehi to ya san shaiɗan ne shehinsa. Menene ma'anar wannan magana? Ma'anar wannan magana shine mutumin da yake da shehi shine wanda zai saurari mai shehinsa zai ce yayi yayi, kuma idan zai koyi, zai koyi ne da shehinsa. Amma idan har ya zamanto shehinka zai ce ikaza ba za ka yi ba, wani abu za ka je ka yi, tun daga nan shi ba shehinka ba ne, kai ba muridinsa ba ne. Idan kuma za ka yi koyi, ya zamanto ba da shehin naka za ka yi koyi ba, a'a, da wani can daban za ka yi koyi, to tun daga nan ka tashi ba muridinsa ba, shi kuma ya tashi ba shehinka ba. To amma fa dole kai ka zama kana da shehi, tunda wannan shehin na da gaske baka bi shi baka cike qualification na zama muridinsa ba, to sai shedan ya karɓa. Ina fata karatun nan ya fito. Abin da ya sa ni iya zaman da na yi a tare da Shehu Ibrahim, alhamdulillahi, iyayena suka kai ni ina dan mitsitsi na zauna a wajensa. Ban taba ganin lokacin sallah ya yi Shehu Ibrahim bai tashi ya yi sallah ba. Ban taba ganin Shehu Ibrahim ya yadda da ya ci gaba da wani abu bayan an yi kiran sallah ba. Al'adarsa kullum, umarninsa kullum, in dai aka yi kiran sallah to komai a aje shi sai an yi sallah. Wannan abin da idona ya gani ne, abin da yau da kullum ta sanar da ni ne, abin da zan ba da shaida da shi ne, ina raye da bayan na mutu. Abin da na sani game da Shehu Ibrahim kenan.
أراني إذا ما جئت يوما محمدا.
Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, lokacin da zai rasu, kaga dai tun farkon rayuwarsa har ya zama dattijo, har ya zama tsoho, har ya kwanta kan gadon asibiti, wa'annan duk ranakun, wa'annan abin nan shekarun, ba za ka taɓa samun wani rana ɗaya wacce Shehu Ibrahim bai yi sallah ba. To bari ka ji abin ban mamaki. Shehu Ibrahim yana kan gadon asibiti, jikinsa ya yi weak, ya yi rauni saboda ga rashin lafiya ga tsufa. Ran nan akwai Kabiru Fai da kuma Imamu Hassan Cisse, su suke jinyarsa.
Shikenan sai Shehu Ibrahim, Imam Hassan ya zo ya same shi yana kan gado, an sa mai wayoyi na ƙarin jini da ruwa. Ya ce Hassan, yau ban san ya zan yi ba. Ya ce kamar yaya kakana? Ya ce game da sallah. Kaji, game da sallah. Ya ce ah, to kakana ba sai ka bar sallah ba? Ai la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah bai dora wa rai abin da ba zai iya ba. Shehu Ibrahim yana kan gadon rashin lafiya yayi murmushi, ya ce ka san ko Imamu na Maliki haka ya faɗa. Sai ya kama jan baitoci waɗanda suke mashahurai ne a cikin mazhaba ta Imam na Maliki: wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atal aqwali yahkina mazhaba, yusalli wa yaqdi aksu ma qala Malikun wa asbagu salla wal ada'u li ashaba. Yace Imamu na Maliki haka ya faɗa, wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman, wanda bai samu ruwa ba, bai samu inda zai yi taimama ba, kamar mutumin da kura ta biyo ya haye sama, ga lokacin sallah yayi, yusalli wa yaqdi, yayi wannan sallar amma ya rama, aka su ma qala Malikun, sabanin abin da Imamu na Maliki ya faɗa. Wa asbagu, malam asbagu sallah, yayi sallah, sallah sai ce tayi, wal ada'ul ashhawa, yayi sallah ya rama, malam ashabu yayi ada'i ya ba da a lokacin bai rama ba. Kaga Imamu na Maliki a nan in aka bi zancensa irin yadda halin da Shehu Ibrahim yake ciki ba zai yi sallah ba, amma ya ce sallah zan yi Hassan, a haka ya yi sallah da wa'innan wayoyin ya yi sallah. Kuma a cikin wannan halin rashin lafiya na Shehu Ibrahim, Imam Hassan Cisse ya faɗa, ya ce ni nake limanci, Kabiru Fai ya tada iƙama, Shehu Ibrahim yana bin musalla. Ran da zai iya tashi tsaye ya tashi, ran da ba zai iya ba ya bi mu daga zaune ko daga kwance. Abubuwa guda biyar Imam Hassan Cisse ya ce har Shehu Ibrahim ya rasu bai daina su ba, sallolinsa guda biyar: lazimin safe da na yamma da wazifa da zikirin juma'a.
أراني إذا ما جئت يوما محمدا.
Cewa wanda bai san Shehu Ibrahim ba, to ina fata wannan bayani ya bayyana masa waye Shehu Ibrahim. Wanda kuma ya san Shehu Ibrahim zai daɗa sanin cewa e lalle a yau an zo wani zamani da aka jahilci Shehu Ibrahim ko kuma ake haɗa shi da abin da shi kuɓutacce ne ga barinsa. Maulana Shehu Ibrahim duk inda abidi ya kai ya kai, za ka iya cewa mai bautar Allah ne duk inda mai bautar Allah ya kai. Ba na so in faɗa abubuwa inda suke masu ɗan zurfi-zurfi, amma za ka ce Shehu Ibrahim ya saba wa almajiransa da ainihin wato ibada da nafilfili. Akwai babban almajirinsa yake cewa akwai wata nafila da Maulana Shehu Ibrahim ya ba mu wacce abokanan karatuna ba sa iya yi, raka'a 1000 ce, sallama 500 ake yi. Wannan bawan Allah ya faɗi shekaru wa'inda ya yi yana yin wannan nafilar. To kaga shi kenan ɗaya ne daga cikin mabiya. Ala'ayi halin dai idan ka je da Shehu Ibrahim yana da wata manufa ta cewa a keta shari'a ko a yi wa shari'a karan tsaye ko a ƙirƙo da shari'a, ai garin kansa yake da shi. Garin nan da yake da shi babu wani guri da za ka ce ana sharholiya ko ana sayar da kayan maye. Gari ne kawai na ibada, babu wanda zai iya zama garin sai mutumin da yake abidi.
أراني إذا ما جئت يوما محمدا.
Cewa wanda bai san Shehu Ibrahim ba, duk mutumin da yake zaune da shi ko yake jin labarinsa ya san wannan ba matafiyarsa ba ce, kamar yadda ba matafiyan shehinsa ba ne Shehu Ibrahim, kamar yadda ba matafiyar Shehu Tijjani ba ce, kamar yadda ba matafiyar waɗanda suke sufaye na haƙiƙa ba ce. To nan gaba za a iya zuwa a yi maka ƙarya, Shehu Tijjani ya ce za a iya, ya ce amma ga yadda za ku gane ƙarya aka yi man, ga yadda za ku gane gaskiya aka yi man. Idza sami'tum anni shay'an, idan kuka ji an ce na ce kaza ko kuma na ce a yi kaza, ina fata magana nan a rinka saurara ta, na ce kaza ko na ce a yi kaza, wannan maganar ku ɗauko ta, wannan abun ku ɗauko shi, fazinuhu, ku auna shi bi mizani shar'i, da ma'auni na shari'a. A nan mu tara hankalinmu da kyau. Ma'auni na shari'a ba wai abin da annabi bai yi ba, ko kuma ba abin da zamanin annabi ba a yi ba. Mu tara hankalinmu da kyau a nan. Ba abin da annabi bai yi ba, ba abin da zamanin annabi ba a yi ba, ba abin da sahabban annabi ba su yi ba. A'a, fazinuhu bi mizani shar'i. Ku duba alƙur'ani daga bakara hannasi, babu inda aka ce a yi abun. Idan kuwa akwai, to ku ne ba ku sani ba, ni Allah ya fahimtar da ni. Ku duba a hadisan manzan Allah, akwai ƙa'idoji waɗanda na usuluddini ne, ko kaƙi ko ƙaso dole ka yi aiki da su. Kamar misalin haɗuwan malamai, kamar masalihul mursala, kamar saddun zari'a, suna nan ƙa'idoji ne kamar guda 8 malamai na usulu suka bayar, waɗanda sai ka duba a ciki babu, to kana sai ka ce to wannan abun babu shi a shari'a, babu shi a shari'a. To idan ya zamanto babu shi a shari'a, kaga ba ni na faɗa ba, cewa aka yi na faɗa ba ni na faɗa ba, saboda haka kada a yi aiki da shi. Abin da ya sa a nan wannan magana ya kamata mu bi ta a sannu domin mu fahimce ta. Fazinuhu bi mizani shar'i, ku auna shi da ma'aunin shari'a. Wannan saboda akwai abin da shari'a ba tsukakken abu ba ne. Shari'ar musulunci ba tsukakken abu ba ce. Addinin musulunci ba tsukakke ba ne. Kuma addinin musulunci ba wani kidahumin addini ba ne wanda ba zai karɓi wato yalwa ko ci gaba na duniya ba.
أراني إذا ما جئت يوما محمدا.
Kai ka ce almajirin Shehu Ibrahim ne? Ka ce Shehu Ibrahim ya koya masa wannan? Ha? Nasumu, muna azumi, wanda ya ce baya azumi ka ce almajirin Shehu Ibrahim ne? Ka ce Shehu Ibrahim ya koya masa wannan? Kaza naqfu, haka muke bin sabila sumaida'i, hanya ta shugaba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shine mawadaci ga barin kowa ga barin komai, kuma muna gode masa da ya ba mu shari'ar musulunci. Saboda me? Dabbobi da ba su zama ahlut takalifi ba, awaki da raguna da jakuna, su ba ahlut takalifi ba ne. Dan Allah yanzu idan ka je kara, ina fata a tara hankali wannan maganar, idan ka je kara ka samu wani rago ka ce kai bawan Allah waye babanka, zai gaya maka ya ce ga baban shi. In ka samu wani jaki ka ce waye babanka, zai gaya maka. To haka ake so a dawo mutane su zama dabbobi. To ai kai ma ka zama ɗan babanka ne saboda bin shari'a da ake yi. Da babu shari'a, da kai da rago na kara ko jaki na kara duk ɗaya kuke. A to wani abin za a bi kenan a bar wani abu? To wannan ba matafiyar Shehu Ibrahim ba ce. Saboda haka ina fata jama'a mu zamanto mutane masu hankali, masu lura, domin ba za ta yi ba a ce Shehu Ibrahim mu rayu da shi a ce ya shekara ainihin wato shekara 40 da rasuwarsa ba a ji komai ba, sai bayan shekara 40 za a fito da abubuwan da za su rinka bata masa suna. Wannan duk mutumin da ya san darajar ilimi, ya san darajar wato shugabanci a addini, bai kamata ya zira wannan abin ido ba. Saboda mu almajiran Shehu abin da ya yi mana tarbiyya cewa ana wa ahbabi rijalun salimun Ya hashuruna fi zumrat ibn salimi. Ni da mabiyana mutane masu son zaman lafiya. Saboda haka Shehu Ibrahim sunan shi Rajulus Salam. Amma mutumin da yake son zaman lafiya, mutum mai haƙuri, kaka kai shi ga garu. Shehu Ibrahim mun san shi, Shehu Ibrahim mun littafansa suna nan, abin da ake danganta masa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka ba za a yi shiru ba. Yawwa, na faɗi zantuttuka a nan da yawa waɗanda in mutum yana da hankali, yana da adalci, in ya ɗauka ya yi muƙarana zai ce kai da lauje a cikin naɗin nan. Ya za a ce mutum gashi ga yadda ga abin da ya faɗa, ga waɗanda suka rayu da shi, ga abin da suka faɗa, amma kuma wasu mutane bayan shekara 40 da rasuwarsa su fito da wani abu kuma a lankaya masa? Wannan ba a yi adalci ba. Ina so in cika da cewa alghuluwu fi din, wato wuce gona da iri a addinai, ban ce da kai addinin musulunci ba, a duk addinai, hatta addinin Buda akwai wuce gona da iri, akwai alghuluwu a cikinsa. Mutum daga nan zai jan gindi ya je Bici yana ɗaukar addini yake addinin Buda, ko kuma daga nan ya je Wudil da Langa addini ne. Wannan abubuwa ne wanda zaka ce kullum in dai akwai jahilci, idan mutane suka yi ado da jahilci to shi ke nan guluwi ya samu wajen zama. Matasa ba sa son karatu, an nisa da karatu, saboda haka dole a kirkiro abubuwa waɗanda suke za su kautar da mutum gabarin manhaja. Wanda yake da salabas, in ya kauce wa salabas ɗin to zai shiga duhun da ya fi inda ya fito da. Saboda haka ya kamata mu gane cewa akwai Ubadul Bukhari, Imamuna Bukhari, sai da ya shekara 150 da rasuwa kana aka samu wasu bayinsa, bayin Imamul Bukhari 150 da rasuwarsa kana aka same su bayinsa ne. Sai di Ali an samu waɗanda suka ce shi ne Allahnsu, yayyai da su suka ce shi ne Allahnsu. Ya za ka yi da irin wannan? Sai dai Ali ya kama su ya ƙona, suka ce yanzu ka fito.